Bismillahi Rahmanir Rahim. Waye shi kashi na 26. Da sauri Imran ya juya ya kalli Jamil wanda a lokacin ya ƙaraso ta cikin mutane ya tsaya a kusa da shi. Kafin ya buɗe baki ya magana, muryar da Turaki ta cikin speaker ta karaɗe wajen da kiran sunansa. Ya juya kansa a hankali ya kalli can kan high floor ɗin. A hannun da Turaki wannan award ɗin ne. Award ɗin da ke ɗauke da dutsen Nil. Hasken sai ya haska ta cikin idanunsa. Sannan a gefen damansa Sa'ada ta sake damƙe hannunsa da ke cikin nata. Zuciyarsa ta gaya masa cewar dole ne ya ƙara tsananta matakan da ya ɗauka a baya, don canjin wajensu ba shi yake nufin cewa Nana ta haƙura da tunkararsa ba. Abin da ya mata wani abu ne da ba zai taɓa goguwa a ranta ba, kuma ba za ta taɓa haƙura da shi ba. Haƙura da abin da ta riga ta ɗora zuciyarta a kai tun wani zamani da shi bai san shi ba. Haƙura da abin da take masa kallon duk wani fata da burin da take da shi, har ma da wanda za ta samu a gaba. Haƙura da abin da ta riga ta ta'allaka zuciyarta a kai, ta sadaukar da abubuwa da yawa a kansa. Sannan haƙura da abin da shine dalilin da ya sa ta ‘yanta shi, ta ba shi dukkanin wani gata na duniya. Abin da ta yarda cewa har cikin zuciyarta zai mata shi. Ta yadan ya tarwatsa duk wannan burin nata a rana ɗaya kuma ya tunanin cewa za ta rabu da shi cikin sauƙi, har ya yi saken da zai bar Sa'ada a ƙarƙashin kariyar da yake ganin yanzu ba ta da wani amfani. Tunda har za su iya turo wani abu nasa har cikin gidan da yake takamar cewa ba za su iya shigowa ba. Don wani ɓari na zuciyarsa bai yarda ko kaɗan da yarinyar da ke zaune a gaban Sa'ada yanzu ba. Yarinyar da tun da ya shigo gidan ya ji tana neman ta, zuciyarsa ta ɗarsa masa cewar akwai wani abu game da ita. Bayan ta gano ta kuma a can sama da cewar fitsari ta je yi toilet, babu abin da ya canza game da zarginta a zuciyarsa. Don daga yadda take mu'amala da Sa'ada kamar ta riga ta saba da ita ne tun wani lokaci na baya. Ba wai yau kawai daga fitarsa suka shigo ita da mamanta a matsayin maƙotansu ba, kamar yadda ta gaya masa. Ƙarin wani abu ma, yarinyar kyakkyawa ce sosai fiye da mutanen da ya saba gani. Ya so ko da sau ɗaya ne ba wa Sa'ada wani hint wanda za ta gane cewar bai yarda da ita ba. Amma hankali gaba ɗaya baya kansa. Ya tafi wajen tarairayarta da bata duk wata kulawa da take buƙata. "Dadinki baya dariya ne?" Ya tsinkaye muryar yarinyar lokacin da take shan Coco Pops ɗin da aka kira shi ya taho da shi. Sa'ada ta juya ta kalle shi. "Yana dariya mana, har da ƙyaƙyatawa." Da idanta kuma da baki ta yi masa alamun yayi murmushi mana. Kawai sai ya miƙe daga kan kujerar da yake zaune yana kallon su. Ya ce, "Bari in shiga in shirya." Sai dai har ya gama wankansa ya fito ya sa kayansa ba alamar Sa'ada ta biyo shi ɗakin. Zuciyarsa ta ƙara matsowa wuya akan yarinya. Ta ya za ta ɗauki hankalinta gaba ɗaya har haka? Bai ko taje kansa ba ya juya ya koma ƙasa. A kicin ɗin ya same su sun baje bowls cike da fulawa, tana ta koya mata yankan wani abu akan chopping board. "Dadinki ya dawo." Yarinyar da ta ɗago ta kalle shi ta faɗa. A cikin wani irin sauri Sa'ada ta ɗago ta kalle shi. Sannan ta yi murmushin nan nata mai dulmiyar da shi a cikin duniyarta. Ka yi kyau. Zo ka zauna, ga abincinka na gama." Ta faɗa tana nuna mishi kujerar da ke fuskantar su. Yarinyar ta zagayo da sauri ta janyo masa kujerar alamun ya zauna, yayin da Sa'ada ta ɗaure hannunta a cikin sink ɗin island ɗin. Sannan ta shiga jero masa warmers da plate ɗin da ta haɗa tana faɗin, "Samosa muke yi a uni, don haka a bar space ɗinta." Baya da ya iya, haka ya ƙaraso ya zauna yana jin kamar ya shaƙe yarinyar nan ta ɓace daga cikin rayuwarsu. "Ba za ki ci ko kaɗan ba?" Ya tambaya sanda ta gama zuba masa ta saka masa cokali ɗaya. "Mm, ba na jin cin abinci, wataƙila ko sai an jima." Da haka bata ƙara cewa komai ba, ta koma suka ci gaba da aikinsu. Suna yi suna hira da take sako shi a ciki, amma baya magana. Daga gefen idon sai hango sanda yarinyar ta raɗa mata cewar dadin ki bai yi combing ɗin gashinsa ba. Ransa ya ƙara ɓaci ƙarshe, sai kawai ya aje cokalin hannunsa ya miƙe ya fita daga kicin ɗin tun kafin Sa'ada ta yi magana. Magana da yake zaton za ta yi tun daga lokacin da ya shigo cikin kicin ɗin. Amma bata ma lura da shi ba balle gashinsa. Sannan a karo na farko tun zuwansu gidan ta shirya masa abincin da ya ji daɗinsa. Amma bata ma bashi hankalinta ba balle ta ji yadda zai yaba mata. Bai samu sauƙin ɓacin ransa ba sai da ta gaya masa cewar za su mai da yarinyar gida. Bayan ta cika ta da dukkanin wani abu da ta san tana da shi. Dan leda guda ya ɗauka sanda ita kuma ta riƙe hannunta suka nufi gidan nasu, wanda ke ɗan gangaren su kaɗan. Kasancewar unguwar yanayin gine-ginenta kamar irin na tsarin Turawa ne. A lokacin da suka tsaya jikin ƙofar gidan, matar da Nana ta kira da maman yarinyar ta buɗe ƙofar. A lokacin Imran ya san cewar ba yarinya bace abin da ya kamata zuciyarsa ta zarga, mamanta ce. "Kana free?" Muryar Sa'ada ta faɗa daga bakin ƙofar ɗakin. Imran ya ɗago ya kalle ta. Ta yi wanka, ta sa wata 'yar ƙaramar rigar bacci, ta tufke gashinta baya, sannan jela biyun da ta yi kalba daga gaba suna reto. Girman cikinta ya ƙara fitowa a cikin ɗan ƙaramin jikinta. A hannunta kuma wani ƙaton littafi ne mai hardcover da rubutun 100 Things You Should Know About Babies. "Come here."
Ya faɗa yana ajiye tablet ɗin da yake riƙe da ita. Ta ƙaraso ta shiga cikin hannunsa ya rungume ta sosai. Ƙamshin turare, sabulun wanka da kuma shampo ɗinta suka haɗe a cikin hancinsa. Ya limshe idanunsa sannan ya raɗa mata, "Na yi kewarki." Ya numfasa. Da dariya ta ce, "Ina na je? Tun da ka dawo fa muna tare." "Mm, kina tare da yarinyar nan dai, hankalinki baya wajena." Ta ɗago da kanta ta kalle shi. "Amma na maka magana fa baka amsa ba." Ya ɗan haɗe gidansa waje ɗaya. "Nuri, ban so in gaya miki ba, amma hankalina bai kwanta da mutanen nan ba. Akwai wani abu a tare da su." Ita ma ta haɗe girarta. "Kamar yaya?" A cikin kansa ya yi tunanin gaya mata gaskiyar abin da ruhinsa da ƙwaƙwalwarsa suka ji game da matan nan, amma sai ya saurin dakatar da kansa. Damuwa hakan zai sa a cikin kanta, damuwa da za ta sake iya illata wani abin na jikinta. Saboda haka ya canza zancensa da cewar, "A halin da muke ciki Sa'ada, da kuma yanayinki, kamata ya mi taka tsantsan da kowa. Kin ga duk abin da ya faru da idanunki, ba na son mu sake experiencing ɗin makamancinsa." Maimakon ta bashi amsa sai ta sunkuyar da kanta ƙasa kawai. Da alama ƙwaƙwalwarta ta tafi irin tunanin da take yi a duk lokacin da zancen abin da ya faru tsakaninsa da Nani ya gifta. Da abin da ya faru wani abu ne da ya tabbata ba don ɓarin ruhinsa da ke jikinta a lokacin ba, babu abin da zai hana zuciyarta bugawa. Shi yasa tun daga wannan ranar, idan har ba dole ba, ba sa taɓa yin zancen abin da ya faru. Shirinta ya yi yawa, sai ya sa hannunsa ya jawo littafin da take riƙe da shi, sannan ya ce, "A module na nawa muke?" Jan haka ya sa ta ɗago da kanta ta kalli littafin da ya buɗe a kan cinyarsa. Da sauri ta fara flipping ɗin pages ɗin, sannan ta ce, "Ina jin na 20 ne." Imran ya kifta idonsa yana kallonta. Allah ya sani bai san wani irin so Sa'ada take wa ɗan cikinta ba. Ɗaki guda ne yanzu ta ware, babu kuma abin da take tara a ciki sai kayan babies. Dan duk inda suka fita ko ‘yar feeder ta gani sai ta siya. Da suka je siyan kayan abinci kuwa, duk rabin siyayya sai ta ƙare ne akan kayan yara, da kuma littattafan da suke guiding ɗin iyaye akan rayuwar yara, tun daga girmansu har zuwa teenage years. Wani abin dariya, har gaya masa take cewa idan bebin sai kai shekaru 15 za a ɗinka masa kaya da yawa, saboda wai teenagers na buƙatar kaya sosai a wannan lokacin. A cikin kwanakin da suka biyo baya, alaƙar Nana da maman yarinyar nan mai suna Safiya ta ƙara haɓaka, duk kuwa da rashin son hakan da Imran ke nuna mata a kullum. Amma a koyaushe sai ta kawo masa uzurin cewa su suke zuwa wajenta kuma ba za ta iya korarsu ba. A cikin haka ne wata rana ya dawo daga aiki ya tarar bata nan, kuma bai fita da motar da makullin gidan yake jiki ba. Mamaki ya kama shi sosai lokacin da ya kira ta ta ce masa wai tana gidan su Safiya. Ransa ya matuƙar ɓaci ta yadda bai ko shiga gidan bai tsaya a waje yana ta jiranta har ta ƙaraso. Yanayin tafiyar ta ma a hankali ne saboda yadda girman cikinta ya ƙaru sosai. Amma a haka har ta iya ɗaukar ƙafa ta fita ba tare da ta faɗa masa ba. "Ka yi haƙuri Ulfat, Safiya ce ta kira ni urgent, wai," ta faɗa sanda take ta ƙoƙarin lalubo mukullin a cikin bunch ɗin mukullan hannunta. Bai ko tsaya saurara ta bai janyo hannun nata, sannan ya ɓalle handle ɗin ƙofar ya cire shi gaba ɗaya ya ja ta ciki. Bai tsaya ba sai da suka shiga cikin falo na biyu, sannan ya zauna da ita akan ɗaya daga cikin kujerun. Idanunsa cike da tsantsar damuwa ya ce, "Sa'ada, yau ce rana ta ƙarshe da magana za ta ƙara haɗa ki da mutanen nan. Ko a hanya ne kuwa. Ban yadda ki ƙara bari su shigo cikin gidan nan ba ko ke ki je wajensu." Da mamaki a fuskarta ta ce, "Kamar yaya Ayuni? Me suka maka? Na gaya maka wallahi matan nan tana da kirki. Ba su da wani aibu. Ta kira ni ne kawai don in taimaka mata saboda kafar Hidaya ta makale a cikin kujera. Na kuma kira wayarka kana waya. Ban yadda ba Sa'ada, and that is it. Kawai na gaya miki ban yadda ba." Ya katse ta da sauri. A yanzu girarta biyu ta haɗe cikin ɓacin rai. "Kana nufin kenan haka zan zauna ban kula kowa ba? Ayuni, na baro dukkanin dangi na fa a can. Nan ɗin wani waje ne da bani da kowa. For goodness sake, I need some company. Ta ya zan zauna a gida ni kaɗai ba zan yi mu'amala da kowa ba, kuma kullum kai ka fita ka bar ni?" Ya kankance idanunsa yana kallonta. "Kina nufin ba za ki rabu da su ba?" Duk da nauyin da idanunsa suka yi mata a lokacin, amma Sa'ada ta daure zuciyarta ta fito da irin rashin kunyarta ta baya. "Haka nake shirin faɗa." Bai ce komai ba, sai ya saki hannun nata kawai ya miƙe, sannan ya yi hanyar ɗakinsa. Wasa-wasa har dare Imran bai ƙara mata magana akan hakan ba, sannan bai fasa mu'amalarsa a cikin gidan ba. Ya ci abincinta, sun yi sallah tare, har ma ya bata wayarsa sun gaisa da Inna. Sai dai duk cikin haka fuskarsa babu fara'a ko kaɗan. Hakan ya sa ta takura don ba su saba irin wannan zaman ba. Zuciyarta ta dinga gaya mata cewar magana da ta gaya masa bata kyauta ba. Saboda haka bayan sallar isha ta nufi study room ɗinsa da niyyar ta bashi haƙuri. A jikin wata shelf ta same shi yana ƙoƙarin zaro wani littafi. Ta tsaya dab da bayansa, Sannan ta kira sunansa da wata irin murya a hankali. Hakan ya sa shi juyowa riƙe da littafin ya kalle ta ba tare da ya ce komai ba. Kanta na sunkuye tana ta wasa da 'yan yatsunta. Ta ce, "I'm sorry, Ayuni, don Allah ka yi haƙuri. Bai dace in faɗa maka abin da na faɗa ba ɗazu. Ka yi haƙuri." Imran ya ji ƙafafunsa sun manne a inda yake tsaye. So nawa ne wai zuciyarsa take son Sa'ada? A yanzu yake shirin zuwa ya bata haƙuri, don zuciyarsa ta gaya masa cewar abin da ya mata bai kyauta ba. Ta sadaukar da abubuwa da yawa a rayuwarta saboda shi, amma shi ya kasa haƙuri da abu guda ɗaya kawai da take so. Kamata ya ƙyale ta ta ci gaba da mu'amalarta da su, tunda har yana bincike a kansu ta baya ba tare da ta sani ba. Jin ya yi shiru ya sa ta ɗago ta kalle shi, idanunta da alamun hawaye. "Ayuni, ka yi haƙuri, na gaya maka na daina, kuma Allah na kira wayarka har." Leɓensa masu ɗumi suka sauka akan nata, bakinsa na ƙamshin wannan permanent chewing gum ɗin nasa na mint. Hannayensa suka ja ta zuwa jikinsa tare da rungume ta baki ɗaya. Ta rufe idanunta a hankali sanda ƙwaƙwalwarta ta shafe komai da ya faru a wannan ranar. Ta manta zancen wata Safiya da ‘yarta. Ta manta zancen da suka yi ɗazu. Ta tuno kawai cewa Imran na son ta. He wanted her and she was all his. Saboda haka ta manne hannayenta a wuyansa, sannan ta buɗe kowane waje na zuciyarta don karɓan saƙonsa. A lokacin ne kuma abin ya faru. Wani abu da bai taɓa kasancewa ba. Wani abu da ya tabbatar mata cewa da gaske ne ita ɗin a lokacin ta zama uwa. Halittar da ke cikin ta yi motsi da wani irin ƙarfi. Ƙarfe 1 na daren wannan ranar na ta fito ɗaki riƙe da waya a hannunta. Rigar baccin jikinta iyaka gwiwa, ta ɗora wata ‘yar top a kai. "Ayuni, ka gaya min inda kake mana." Ta cikin waya ya yi murmushi, sannan ya ce, "Kina ina yanzu?" "Ina falo." "Good. Now ki nemo letter N a falon." Girarta biyu ta haɗe waje ɗaya. "Letter N? Kamar yaya?" "Ke dai ki nemo." Mamaki ya kama ta. Me kuma Imran zai yi da tsakar daren nan? Ita dai ta san ta yi bacci tun wajen 11 saura lokacin da suke kallo. Shi yasa lokacin da ƙarar wayarta ya tashe ta, ta yi tunanin cewa alarm ɗin asuba ne. Amma sai ta ga kiransa ne, kuma ƙarfe 1 na dare. Ya kira wajen su uku kafin ta watsake daga baccin ta ɗauka. Mamaki ya sake kama ta da ya ce wai ta fito falo zai faɗa mata wani abu, kuma kar ta kashe waya. Ta lalubo ‘yar top ɗin rigar baccinta ta ɗora, sannan ta fito. Yanzu kuma ya ce wai ta nemo letter N. Wani mamakin ya sake cinye ta, amma sai ta biye masa, ta shiga bincikawa a cikin falon. "To kaɗan bani haske mana, ya letter N ɗin take?" Ya yi murmushi sosai kafin ya ce, "Kawai ki ci gaba da dubawa." Sai da ta yi kusan minti 1 tana duddubawa, sannan ta gano wani sabon fulo mai shape ɗin N a tsakanin kujeru. "A ina muka samu wannan fulan?" Ta tambaya ta cikin wayar da har yanzu ke kunnenta. "Bravo, Habibti, yanzu ki taho dai ne, ki nemo double O." Ta ɗage girarta ɗaya kamar yana kallonta. "Is this a game?" "I think so. Just find the O's." Tana iya picturing ɗin yadda bakinsa ya zagaye ya faɗi O's ɗin. Ta yi murmushi, sannan ta nufi dining ɗin riƙe da fulan N. A can ma ta sha duba kafin ta samo O's ɗin guda biyu a tsakanin serviette tissue. "Now, find the letter Y a kitchen, sai in gaya miki inda nake." Tana shiga kicin ɗin, letter Y ɗin da aka hura da balloon tana jiranta akan island. Ta zube sauran gaba ɗaya, suka haɗu suka ba da sunanta. Sunanta a wajen Imran. Nuri. "Kai, this is awesome. Thank you, Ayuni." "Ni ma na gode, baby. Ki buɗe ƙofar baya, ina jiranki." Jan haka yasa ta juya da sauri ta buɗe ƙofar kicin ɗin, wadda take kai mutum zuwa can baya. Wajen kamar gidansu ne na can. Ɗan ƙaramin garden ne da kuma wajen yin shanya. Ɗan ƙaramin garden ne da kuma wajen yin shanya. Da farko babu idonta ya gane mata. Ɗan ƙaramin garden ne da kuma wajen yin shanya. Da farko ba abin da idonta ya gane mata sai duhun shuke-shuke. Sai da Imran ya kunna fitila sannan ta hango shi a tsaye a tsakiyar wajen. Saman shi kuma ƙatuwar banner ce, an rubuta "I'm sorry, Nuri, and congratulations for the first cake." Ta rufe idanunta da dukkanin hannayenta biyu saboda tsananin mamaki. "This is just out of the world. Oh my heart, oh my heart." Ta faɗa a hankali lokacin da ya ware hannayensa alamun ta taho. Sai a lokacin ta janye waya daga kunnenta, sannan ta ruga da sauri ta shige cikin hannayensa, shi kuma ya binne ta a jikinsa. "I'm sorry akan abin da ya faru ɗazu, Habibti. I shouldn't have told you ki daina kula su. Kawai zuciyata ce ke bani." Shh. Da ya saurin katse shi tana ɗago da kanta. "Abin da ya faru ɗazu ya riga ya wuce, Ulfat. And this is just wow. I'm glad you like it." Ya faɗa da murmushi. "A ina ka samu duk waɗannan abubuwan?" Ta tambaya tana kallon flowers ɗin da aka jera a jikin banner.
Interior company ɗin da suka mana tsarin gidan nan na kira. Ta jinjina kanta tana sake kallon abun. Wato komai inda kuɗinka ka sha shagalinka. A yaushe har ya kira su suka yi wannan abun? Hasken flashin wayarsa ya dallare idanunta. Kina yin kyau idan kina tunani. Ta rufe fuskarta da hannayenta tana faɗin, ta ya za ka ɗauke ni fuskata muzu-muzu daga bacci? Amma sai ya janye, sai ya ƙara ɗaukar ta wani hoton. Don yana ɗaukar ta ita kaɗai, har daga ƙarshe ya shiga haɗawa da shi. Sai da suka kusan cika kyamarar tasa da selfie sannan ya ce, "Nuri, do you care for a dance?" Ta zare idanunta a lokaci ɗaya. Rawa yanzu? Eh mana, kawai ina son mu yi murna cewa mu ya fara motsi a ciki ne. Kusan fa ƙarfe 1:30 yanzu na dare a Yuni. Me kike tsoro? Aljanu mana, ta faɗa kai tsaye. Ya kifa kansa a cikin kafaɗinta ya dariya sosai kafin ya ɗago da kansa. You can't be serious there. Wani aljani kike tsoro kina tare da ni? Believe me, ko cikin gidan nan ba za su iya shigowa ba, balle kuma kusa da ke. Murmushin da ta ya bashi damar sake tambaya. Za ki yi rawa da ni, Habibti? To rawa ba waƙa? Ta tambaya girarta ɗaya a ɗage. Da sauri ya matsa baya ya ɗauko Bluetooth ɗinsa. Yana dannawa waƙa ta karaɗe wajen cikin sauti madaidaici. Ya ƙara so ya miƙo mata hannunsa, ita ma ta ɗora nata a kai, sannan ya sa ɗaya hannunsa ya nannaɗe ƙugunta. So slow, ya raɗa a kunnenta sanda suka fara bin waƙar a hankali. Ya sake riƙe ta a cikin jikinsa, sannan ya sunkuyo da fuskarsa ya ɗora goshinsa a kan nata. Tsinin hancinsa ya taɓa nata. A hankali muryarsa mai taushi da zurfi ta shiga bin waƙar. Da na ta rufe idonta a hankali tana jin zuciyarta kamar za ta kumbura ta fashe saboda daɗi. That moment was the perfect and most wonderful moment a wajenta. Tun lokacin da ta samu cikin nan suke fuskantar abubuwa kala-kala. Babu irin tashin hankali da tudun da ba su faɗa ba. Amma yanzu da take cikin hannunsa a wannan lokacin, ta manta da duk abin da ya faru a baya, ta manta da komai. She wanted to start everything afresh. Yanzu to shi ya fita? Ina ta tambaya daga cikin wayar. Eh, ai kusan kullum sai yamma yake dawowa. Asabar da Lahadi ne kawai yake gida. To gaskiya kuwa zaman ki bai kyauta a haka ba. Kin ga tun wancan watan nake ta faman lalubo inda zan samu wadda za ta zauna da ke. Amma abin na nema ya gagara. Dan a can Nijar ɗin duk yawancin zawarawan sun yi aure, wasu kuma sun koma ɗakin mazajensu. A nan kuma su Lami ne kaɗai wanda ba shiri kuke yi ba. In ba su ba kuma kin ga duk sauran ma'aikatan suna da aure. Wancan satin ma muka yi zancen da Azumi, take cewa ko ita ce za ta zo. Na ce ai ita tafiyarta ba zai yiwu ba, don kusan komai na harkar kicin ɗin a hannunta yake. Don haka ki tambaye shi, a nasa ‘yan uwa a samu wata dattijuwa ta zo ta zauna da ku. Amma ba zai yiwu a ce a wannan halin kina zaune ke kaɗai a gida ba. Nana ta danƙe wayar a kunnenta lokacin da ta lalabi kujera ta zauna. Bata daɗe da gyaran gidan ba tsaf, saboda haka ƙamshin turare ne kawai ke tashi. A gabanta kuma flat screen TV ce ta kunna tashar Star Life a lokacin ƙarfe 3 saura na rana. Ko ba kya ji na ne? Inna ta sake faɗa daga cikin wayar. Eh, na ji inna, idan ya dawo zan faɗa masa insha Allah. Yauwa, kin ga inda wata aiko haihuwa ce ta kama ki ba sai kin taho ba, daga nan ma a samu wata kafin sannan. Tunda dama banda su Maryama da suka rako ki ai babu wanda ya ga inda kuke. Jan haka yasa Nana ta turo baki kamar tana ganin ta. Gaskiya dai inna, ni na fi so in taho nan. Ko me za a yi maka ai ba kamar gida ba. To, wannan kuma sai ki shawara da shi. Tunda ba ƴan uwansa ne a kusa da shi ba ai ba a bar shi ya zauna shi kaɗai ba. Kar ki damu inna, na san ma zai yadda. Ko kuma za ki roƙe shi ya yadda ba? Ta yi dariya sosai, kafin ta ce jiya ma sun yi waya da Suleiman. Ya ce wai ya gama min registration ɗin WAEC da NECO ɗina. To ke da ba lafiya ba, yaushe za ki yi wata jarabawa? Ina ai kafin lokacin ina jin ma mun yi wata ɗaya. Ke, to da ɗanyen jego za ki kenan kamar dole? Sai da ta sake wata dariya sannan ta ce inna, ko yanzu fa ba wani ciwo nake ji ba, balle kuma a lokacin insha Allah. Kawai dai rama ce. A sannan ne ta ji kamar ta gaya mata motsin da a yanzu kusan kullum take ji a cikinta. Alamun cewa ko ma meye a ciki yana da rai da kuma ƙoshin lafiya. Amma haka kawai sai ta ji bakinta ya ƙulle. An kawo kuɗin auren Rahama jiya. Idanunta suka zare a lokaci ɗaya. Amma shi ne bata gaya min ba? Shekaran jiya fa muka yi waya da ita. Yayi ita ma bata san za a yi haka ba. Tambaya kawai suka zo yi jiya, sai kuma aka bige da karɓar kuɗin. Aikin san ma yaron, ɗan maƙotin su Hajiya Karima, yaro mai hankali wallahi. Ai shi kenan, na kira ta yanzu idan mun gama wayar. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin. Ina Aminatu kuwa? Tana nan. Ranar Juma'a ma mun yi waya har ta haɗa ni da ummanta, ta ce in gaishe ki. Ita ba a fara zancen auren nata ba? A'a gaskiya, sai dai nan gaba tukunna.
To Allah ya haɗa kowa da rabansa. Amin. Mama Azumi ba ta kusa ne? Eh, ta fita nan baya gaisuwa. Ƙanwar iyan Shehu ce ta rasu wajen haihuwa. Haka kurum nan ta ji gabanta yayi wata irin ƙara da ta amsa har cikin kunnuwanta. Jikinta yayi wani iri lokaci ɗaya. Da kyar ta iya lalubo muryarta ta ce, "Allah sarki, Allah ya ji ƙanta. Amin dai, ta yi shahada wallahi. An ce ‘yarta tana nan kyakkyawa da ita." Kafin nan ta amsa, falon ya karaɗe da sound ɗin bell ɗin da aka danna daga waje. Saboda haka ta ce, "Inna, zan kira ki anjima, ina ga nayi baƙi ne." A hanyarta ta buɗe ƙofar, text ɗin Imran ya shigo. "Ba zan dawo da wuri ba Habibti, zan miki bayani insha Allah idan na dawo. I love you baby, like crazy." Da murmushinta ta yi locking ɗin wayan, sannan ta buɗe ƙofar. A lokaci ɗaya ƙarar ɓallewar wani abu kamar ƙashi ta ɗauka a bangwayen falon, sanda waya hannunta ta faɗi ta tarwatse a ƙasa. Ah! Muryar nan ta fito a hankali yayin da ta zare idanunta. Ƙwaƙwalwarta ta kasa fahimta, ta kasa ɗauka abin da ke faruwa. A cikin cikinta wani abu ya fizge zuwa tsallaken ɓarinsa. Wani irin duhu ya rufe hasken idanunta lokacin da ƙafarta ta kasa ɗaukar ta, ta faɗi ƙasa akan cikin nata. A lokacin ta yi ƙoƙarin lalubo wani abu da za ta kama, amma komai ya ɗauke mata. Maƙogaranta ya cika da raɗaɗi, sannan duk wata iska ta ɗauke mata. Hannayenta da ke rawa suka lalubo kan cikin nata da niyyar kare abin da ke ciki. Amma ɗaya ya ƙarasa, ɗayan kuma ya kasa kaiwa. Sai kawai ta ƙwalla wata irin ƙara da wani abu mai kamar shaƙewa ya katse ta. Sannan bakinta ya bullutso da wani irin tarin jini da ya tarwatse har cikin falon. Matar da ke tsaye daga waje ta yi murmushi a hankali, sannan ta ja ƙofar ta rufe. Ta riƙa shi. Wannan wace ce? Nanin ce? Ko kuwa maƙociyar tasa Safiya? Ko kuma wata jakadiyar nanin ce daban ta aiko? Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin irin firgicin da Imran zai shiga idan ya zo ya tarar da matarsa a wannan hali. Shin sun kashe Nanna ne? Ko kuwa me zai faru? Mun gode muku da jimirin saurare.